Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Cikin Aljan, kashi na 11. Muryar uwa ke tashi tana yi wa yaranta jawabi akan sabuwar cuta wacce ke kawo kuɗi sosai. Sun Rahila uwayen kwaɗayi an kasa kunne ana saurare. Kamar yadda ƙungiya ke kawo mana sabbin abu, to yau ma na zo muku da wata sabuwar business mai kawo kuɗi sosai. Sai dai za a ɗauki lokaci, ba komai ba ne face cikin aljan. Na san da yawan ku za ku yi mamaki da jin wannan kalmar, sai dai kar ku damu. Yanzu zan yi muku bayani dalla-dalla. Shi wannan cikin an yi masa laƙani ne da cikin aljan saboda ya bambanta da sauran cikuna. A ƙa'idar cikin nan ba za a haife sa ba sai an shekara 9 ɗauke da shi. Yadda za a yi a same sa shine ta hanyar amfani da liquid ɗin nan da kuka saba amfani wajen zub da cikin mutane. Sai dai wannan an yi masa haɗi na musamman da zarar kun shafa mace mai ciki. Kun shafa mace mai ciki shi, to shikenan za mu saka tarkon mu a kanta wanda zai rinka controlling ɗinta har na tsawon shekaru 9 ɗin nan. Wannan shine jawabin uwa kafin ta rarraba musu sabon liquid ɗin. Murmushi ɗauke a fuskar Rahila take juyawa wanda aka bata, tana ganin lokaci ya zo da wuri da za ta ɗauki fansa akan Natasha. Bayan an tashi kowa ya kama hanyarsa. Rahila sako ta tura ma Daniel tana son ganinsa. A lokacin da ta yi masa saƙon suna a tare da Aliyu suna tattaunawa akan lamuran duniya. Ka kula da kyau don wannan matar muguwar shedaniya ce, cewar Aliyu. Daniel ya ce kar ka damu, ai na sanya mai bibiyar mini ita. Yanzu haka har ya mini bayani akan abin da suka tattauna yau na ƙungiyar su. Aliyu ya ce Daniel kenan, har yanzu baka fito daga ƙungiyar nan baka fita daga ƙungiyar nan ba? Aliyu, ko da can ba wai ina cikin ƙungiyar ba ne. Kawai dai na yi wa madam aiki ne na saka Rahila cikin wannan harkar. Kuma wallahi tuntuni na yi ma Rahila magana akan ta fita daga ƙungiyar nan. Sai ta nuna mini mutuwa ce kawai za ta iya raba su. Aliyu ya ja tsaki ya ce ban san wace iriyar shedaniya ba ce Rahila. Tun ranar da ta mini asirin da ya saka har na kusance ta, na ji na tsane ta. Yanzu ina son sanar da Bahijja amma ina jin tsoro. Gaya mini ya zan yi. Daniel ya ce daurewa za ka yi. Ka gaya mata komai don kuwa Rahila ba ta barin ta kwana. Tabbas sai ta yi amfani da wannan damar wajen tarwatsa farin cikin ku. Insha Allahu jibi zan gaya ma Bahijja da zarar 'yan biki sun watse. Aliyu ya faɗa yana mai miƙewa. Daniel ya amsa gayyatar Rahila kamar yadda ta buƙata. Da kyar ya tsagaita dariyarsa ganin yadda idon Rahila suke a kumbure kamar 'yar Chinese. Da sannu wannan dariyar za ta zame maka kuka, Rahila ta faɗa tana mai yin ƙyaci. Daniel ya samu gu ya zauna ya ce, kiran menene kike yi mini hankaka wacce ba a san gabanki ba balle bayanki? Ta ja baki ta ce ni dai kuturwar uwa ce, zama da ni ya zama dole. Wallahi daga kai har Aliyu a tafin hannuna kuke. Su kuma 'yan iskan matanku jiki magayi za su san wa suka yi matawaye. Rahila ke faɗa a hasale. Daniel ya ce kar ki ji komai in dai Natasha da Bahijja ne sun yi miki nisa, haka ma mazajensu. Abu na gaba, kar ma ki kuskuren taɓa su, ki tsaya a iya ni domin ni kawai zan ɗauki kwaramniyarki, Daniel ya faɗa yana shafa kumatun Rahila haɗi da yi mata wani narkakken kallon so. Shiru ta yi tana nazarinsa, sai ta ga ashe babu buƙatar ta yi masa barazanar dole su koma tare su ci gaba da mu'amala ko kuma ta gaya mana Natasha duk wani iya shege da suka yi. Daniel ya yanke mata tantama sa'ilin da ta ji bakinsa kan labanta. Ido ta ɗan waro kafin ta biye masa. Sun yi nisa sosai cikin shauki. Ya ce baby, fatan dai ba cikin period kike ba. Kai ta girgiza murya na ɗan rabewa ta ce jiya na gama. Ko kar ka manta, ko har ka manta ranakun period ɗina. Kai ya girgiza mata yana gyaran mata kwanciya. Idan ta alamshe suke, bata san ko menene ba, kawai ta ji sanyi wani liquid a gabanta. Bayan komai ya lafa ta ce ma Daniel me yasa yau baka sa hular mazakuta ba, alhalin can farko kai kake matsawa akan ba za ka kusance ni haka ba. Ya lakace mata hanci ya ce abin ne ya zo mini cikin rashin kimtsawa, amma gobe in zan zo sai na biyo da ita. Rahila tana kallon shi ta saki murmushi a zuciyarta tana ayyana abubuwa da yawa kafin ta ce a'a babu buƙata, hakan ma yayi.
Daniel ya sakar mata murmushi. Allah sarki, yau ke Allah sarki, wannan kenan. Yau ta kasance Lahadi, ranar bikin ɗana Muhammad Shirem. Sosai bikin ya samu halartar manyan mutane. Natasha da sauran abokaina duk sun zo. Biki na kece raini aka yi, an ci an sha, mun yi selfie kamar ba gobe kafin duk a watse. Na yi wanka kenan ina duba gwalagwalan da Hajiya ta kawo mini. Aliyu ya shigo rungume da Shirem. Gefen kumatuna ya sumbata kafin ya ajiye beban ya ce, "Bahijja na, ina son yin magana da ke mai muhimmanci." Da to na amsa masa kafin ya samu go na zauna. Aliyu ya sunne kai kamar munafiki ya ce, "Bahijja, na cutar da ke da yawa. Lokacin baya na ɗauka gatan da nake yi miki shine ya yi miki yawa har kika ki haifar mini yaro. Wannan dalili yasa na fara fitar dare ina zuwa majalisa, wani sa'in har giya nake sha. Amma ki sani ban taɓa neman mata ba sai da." Sai kuma yayi shiru ya ɗago kai ya dube ni. Zuciyata bugawa take da ƙyar nace, "Sai da me?" "Sai da na gamu da Rahila." Yana gama furtawa ya matso zai riƙe ni, da sauri na tashi ina ɗaga masa hannu. Tuni hawaye sun fara sintiri kan fuskata. "Dan Allah ki yafe mini, wallahi sau ɗaya ne kawai tal, shi ma ba a cikin hayyaci na ba ne ba. Asiri ta yi mini. Idan baki manta ba, har ke sai da na faɗa miki ki nesa da ita, sannan ta bar zo miki gida. Banda kuka babu abin da nake." Aliyu shi kuma na ta faman rarrashi haɗi da kawo hujjojinsa maras amfani a gare ni. Hankalin Aliyu ya tashi sosai wanda ta kai shi da fara kuka kamar mace. Lantana ta shigo salati ɗauke da bakinta tana tambayar menene. Aliyu zai yi magana na yi saurin katse sa ta hanyar cewa, "Wata matar abokinsa ce ta rasu, kuma ɗazuma ta zo bikin nan fa." "Inna lillahi, Allah ya ci kanta to," Lantana ta faɗa tare da ɗaukar Shirin ta fita. Aliyu ya rungume ni ta baya, ɗumin jikinsa ya ratsa ni wanda ya kasance garkuwa a gare ni. A ranar duk wata kalma da ake rarrashi mace da ita to Aliyu sai da ya yi amfani da ita, amma duk da haka ban hakura ba. Wannan lamari ya saka rayuwata cikin kunci na tsawon sati 2. A kullum sai Aliyu ya bani haƙuri tare da kyauta duk dan in mance. A ɓangaren Daniel kuwa sun koma ruwa tsundum shi da Rahila, kusan kullum suna a tare. Allah sarki, bayan wata ɗaya Rahila ce a tsaye gaban dokta yana sake jaddada mata tana ɗauke da ciki. Tsabar murna ta rungume dokta kafin ta ɗauki waya ta kira Daniel. "Albishirinka." Daga can ya ce, "Goro, ina ɗauke da cikinka." "Ye, ni ma zan zama uwa. Daniel, a yanzu ina da ikon zama a gidanka kuma babu tsiyar da Natasha za ta yi." Da mamakinta sai ji ta yi Daniel na gagaba dariya kafin ya ce mata, "Ina taya ki bakin cikin rainon cikin aljan da zaki na tsawon shekaru 9 a madadin wata 9. Sannan ina mai taya ki murnar zama shugaban ƙungiyar asirinku saboda kin kasance mace ta farko a duniyar tarihi da ta ɗauki cikin aljan." Wayar da ke riƙe a hannun Rahila ta faɗi ƙasa ba tare da ta shirya ma hakan ba, yayin da jiri ya ɗebe ta ta faɗi kwaca. Bayan ta sha ƙarin ruwa sannan ta farfaɗo da kuka. Sai fisge-fisge take tana ce ma likita a zubar da cikin jikinta. Da suka ga za ta yi musu hauka suka fitar da ita inda ake sayar da magani ta tafi ta siyo na zubar da ciki. Ƙwaya ɗaya aka ce ta sha, ita kuma ta haɗiye guda uku. Ba a ɗauki lokaci ba bayanta da ƙugunta suka riƙe gabanin mararta ta fara kirtawa tana wani ciwo. Kafin wani lokaci jini ya ɓalle mata tamkar an yanka dabba. Ta fi minti 30 a haka kafin ta je asibiti saboda jinin ya ki tsayawa. Da kyar likitoci suka karɓe ta, sun yi nasarar tsayar da zubar jinin kafin a kai ta ɗakin hoto. Rahila na kwance tana murmushin jin daɗi doctor ya shigo. "Wannan gangancin kar ki sake yin sa domin zai iya yi wa rayuwarki illa. In Allah ya hukunta abu to kawai ka yi haƙuri ka anshe sa hannu bibbiyu. Yanzu gashi nan duk da kin sha maganin cikin jikinki na nan daram. Asali ma babu abin da ya same sa sam." Likita bai kai ga dire zancensa ba Rahila ta kwala uban ihu tare da cire ƙarar ruwan da aka sa mata. Duk da tana jin jiri hakan bai hana ta fita ba. Ta nufi wata asibitin gwaji. Aka sake yi mata, nan ma duk ya tabbatar mata cikin jikinta na nan daram. Ɗan ƙaramin hauka Rahila ta yi kafin ta ɗauki hanyar da za ta kai ta gidan uwa. Ta mamakin ta yau ɗakin taram take da haske yayin da Members na ƙungiyarsu ke shagalin ci gaban da ƙungiyarsu ta samu. Suna ganin Rahila duk suka miƙe cike da girmamawa suke gaishe ta. Babu wanda ta amsa ma gaisuwar sai sunan uwa da take kira. Kwas kwas, ƙarar sautin takalmin taya na hankalin kowa. Ɗaya daga cikin members ya ce, "Yau dai za mu ga fuskar uwa wacce ake yi ma ɓoye shekara da shekaru." Yanda ta bayyana a gare su ya saka jama'ar duk buɗe idanuwa suke cike da mamaki, dan da yawansu sun san ta a fili amma ba a matsayin shugabar ƙungiya ba. Rahila kuwa suman tsaye ta yi, idanta tamkar za su faɗo ƙasa, tsabar mamaki haɗi da cewa. "Hajiya, Hajiya Ule," ta furta, sai kuma ta fashe da kuka ta nufi Hajiya Ule wacce ta kasance uwar riƙonta. Rahila ta rirriƙe ta gam, cikin kuka take cewa, "Dan Allah Hajiya, ki mini rai, ki zubar mini da cikin nan, ban so, ina jin tsoro." Hajiya ta miƙar da ita ba tare da ta bata amsa ba, ta dubi members ɗin tana mai cewa, "Ina mai gabatar muku da shugabar ku ta gobe, wato Rahila, ya ga tsohuwar shugabar ƙungiyar nan wacce ita ce silar komai da ke faruwa a nan daga yau zuwa haifuwar cikin aljan. Za ku rinka martaba Rahila fiye da ni saboda duk wata dukiya da kuɗin da za ku samu suna tattare da cikin nan." Hajiya Ule ta faɗa tana mai yin wani murmushi. Kuka Rahila ta fashe da shi ta ci gaba da roƙon Hajiya wacce tuni ta sallama kowa. Daniel ya shigo. Rahila ta dago ta dube sa da idanta da suka gaji da kuka kafin ta je ta caci mawuyansa. Yayi harbi da ita can gefe. Rama mugunta a koda yaushe in zaka gina sa to ka gina shi gajere. Ni ɗin nan da kike gani ɗa ne ga Eli wacce mahaifiyarki ta yi silar kashewa. Ban san da haka ba sai da Hajiya Ule ta shaida mini ke ce na kashe, ke ce nake nema ido rufe, ta hanya guda ce za mu ɗauki fansa. Ni da Hajiya Ule wacce ita ma sanadiyar mahaifiyarki ce take cikin ƙungiyar asiri. Ta ranar da aka kawo ma Hajiya kwangilar ana son samuwar cikin aljan. A wannan ƙungiyar muka shirya yadda za a yi. Da sani na sarai na neme ki ba tare da na sa hular mazakuta ba. Sannan a kullum sai na ɗiga miki liquid ɗin nan a gabanki ta yadda da zarar kin samu ciki za a sauya shi kamar yadda su masu kwangilar suka buƙata. Hajiya Ule ta baiwa Rahila labarin ta taɓa baiwa Daniel kafin ta ɗora ta. Tun jiya ruhin mahaifiyarki ke cikin ukuba a ɗayar duniyar, yadda ta cutar da mutane sosai ke ma dole ki ɗanɗana wannan azabar. Ki sani daga yau nan ne gidan zamanki. Ko ƙofar gida zaki fita, inuwar matattu da kuma ruhika ne biyu da ke. Kar ma ki yi ƙoƙarin kashe kanki don ba zai yi tasiri ba. Daga yau ke ce shugaba, ni kuma zan kwashi 'ya'yana na bar ƙasar gabaki ɗaya. Daniel ya ce, "Hajiya, tun na gama tsara tafiyar tamu, na gaya mana Tasha har da mahaifiyarta za mu je." Tamkar saƙariya haka ta zuba musu ido tana kallo. A gabanta Hajiya da Daniel suka fice suka bar ta ita ɗaya a wannan katon gidan. Jikin Rahila ya ɗauki rawa ganin mutane waɗanda ba a ganin fuskar su suna gittawa ta gabanta da fararen kaya. Motsi haɗi da sawun tafiya suka cika ɗakin. Bata san taya aka yi ba sai ganin tebul ta yi a gabanta. Ba ta ganin hannuwan kowa amma abinci kala-kala aka fara ajiye mata a gabanta. Kuma dukkaninsu kalolin da ta fi so ne. Duk da tana cikin tashin hankali, wannan bai hana ta nuna tsohuwar yunwan da take ji ba. Ta kai hannu za ta buɗe kwanon nan ta ga abin al'ajabi. Yanda kwanon suka buɗe kansu. A tsorace ta kai hannu ta ɗauki ƙwai wanda ta ji tana ra'ayin ci har yawunta ke tsinkewa. Sai da ta ci ta koshi kafin ta tashi ta fara zagaye ɗakin. Duk ko'ina tsaf yake, an zuba kayan alfarma wanda suka kasance jibgi a idon Rahila. A sannan idonta suka fara ɗarsar da hawaye, da mamakinta sai ta ji ɗan cikinta na motsawa. Wani tsoro ya sake rufe ta. Ta yaya cikin wata ɗaya zai fara motsi? A matsayinta na likita ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Wani uban ihu ta runkuma tana cewa, "Wayyo, na shiga uku, ina da ɗauke da ɗan aljani cikin ciki. Hajiya Ule, ki taimaka mini, kar ki tafi ki bar ni." Ta fito waje a tsakar gida tana ta gunjin kuka. Muna kuka muna kuka muna komai Natasha ta shiga jirgi ta bar ni. A yanzu sai nake jin kewar lokutan baya da suka wuce wanda muka yi rayuwa mai daɗi a tare. A haka muka dawo gida ni da Aliyu. Toilet na shiga.
Na cika bawon wanka da ruwan ɗumi, sannan na zuba infection flush wanda Umma ta yi mini oda tun daga Najeriya wajen Anti Flowers mai gyaran mata. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗe da ku a cikin kashi na 12 kuma kashi na ƙarshe da izinin Allah. Duka duka a nan zan dakata, na ga comment.